Bismillah Allah ‘yan uwa, ya rahiman zame mini garkuwa. Tsira da salatin annaba annaba haske buɗin rayuwa. Alihi da sahabu da ‘yan uwa su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi ita ce jigon ma a rayuwa.
Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Juyin Duniya. Shirin da ya saba zuwa muku daga gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.
Amin. Amin.
Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.
Amin. Amin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Fatiha. Allah ya taimaki mai girma waziri.
A'a, sarkin kasuwa, kai ne da yammaci haka?
Wallahi Allah ya taimaki waziri, ni ne nan. Barka da wannan lokaci.
Barka ka dai. Ya kasuwa, ya mutanen da suke cikin kasuwa?
Alhamdulillah.
In ce dai lafiya.
Lafiya ƙarar wallahi, sai dai ɗan abubuwan da ba a rasa ba.
To wata shari'a ce ko kuma wani abu ya faɗo?
Mai girma waziri, maganan nan ka san da ita.
Wace magana?
Maganan nan ce dai da ake ta aje a dawo aje a dawo kanta dai, ita ce dai ta ƙara dawo da ni.
Wacce?
Maganar Malam Tanko.
To waye Malam Tanko? Wane ne shi sarkin kasuwa?
Allah ya taimaki waziri. Malam Tanko shine wanda shekaran jiya waccan kenan muka zo wurin mai martaba sarki domin neman masa alfarma sassaucin hukuncin da aka yanke masa na ƙin bayyana abin da ya mallaka na kasuwanci da gonaki da shanu.
To, shi ka ƙara damun da maganarsa?
Tuba yake, tuba yake mai girma waziri.
To me ake so kuma a yi, sarkin kasuwa?
To, Allah ya taimaki waziri, gaskiya halin da iyalansa ne suka zo min da shi, wanda dama can na ƙara faɗa yanzu ma suka kuma dawo min da shi.
Shi ne ni ma ka sake dawo min da shi?
A'a, Allah ya taimaki waziri, ai wannan karan babban al'amari ne, shine dalilin da yasa ka ga na sake dawowa.
Sarkin kasuwa, me yake tafe da kai?
To, Allah ya taimaki waziri, daga cikin abubuwan da mai martaba ya ce a rabawa Bitalmani sannan kuma a rushe gidansa, shine Allah ya taimaki waziri a duba.
Sarkin kasuwa, abin naka kamar da wani nuku-nuku a ciki, kuma ka kasa fitowa ka faɗi abin da yake tafe da kai. Kai mun bayani menene ne? Akwai abubuwa da yawa a gabana. Menene ya kawo ka? Me kake so a yi?
Allah ya taimaki waziri, ai duk abin da ka faɗa shi za a yi, duk kuma abin da kake so a yi shi za a yi.
Sarkin kasuwa, idan na fahimce ka, kana so a yi sassauci ne ko kuma me kake so a yi a cikin wannan abin?
Eh, sassaucin shine muke nema masa alfarma.
Kuma a dinga nuku-nuku ana kumbiya-kumbiya?
Allah ya taimaki waziri, to ai abin da ya kawo haka, mun ga ku ne wa'inda kuke kusa da sarkin nan, kuma ku ne abokan shawarar sarkin nan. Bugu da ƙari sannan Allah ya taimaki waziri, duk abin da ake buƙata a wajejenmu domin sassauta hukuncin da aka yanke wa Malam Tanko, a shirye muke domin ba ganin cewa mun yi duk abin da aka umarce mu ko kuma mun ba da duk abin da aka umarce mu da mu ba da, za mu ba da.
Sarkin kasuwa, wannan wace irin banzan magana ce? Mu za a zo a nuna wa arziki? Mu za a gaya wa wani abin hannu?
Wane mu? Wane mu? Wane mu? Wane mu? Tuba muke, tuba muke yi.
Me kuke da shi da za ku ba mu?
Daga cikin abubuwan da shi Malam Tanko aka karɓe daga wajejensa, alabashi ko gida biyu ne ko kuma 4/3 ma, a riƙe kashi ukun shi a bashi da kashi ɗayan domin a sassauta masa hukuncin da aka yanke masa. Saboda ranka ya daɗe, Allah ya taimaki waziri, iyalansa suna cikin mawuyacin hali.
To, sarkin kasuwa, tunda ka zo da wannan lamari na sassauci, kuma mu dama ko da yaushe burinmu mu sassauta. Za mu duba mu gani, za kuma a yi sassaucin
Godiya muke, godiya muke, godiya muke.
kamar yadda kuka nema.
Wannan sauraron namu ma da aka tsaya aka yi, godiya muke kan shi ma. Allah ya ƙara imani da nisan kwana.
Amma amin.
Kayi rawar daga tsalle kama da marayan kusu, ashe ba kusu ne ba, mutum ne ɗan aljanna. Ɗebo ruwa ka bashi, ko bai sha bai watsar, to shi ne yaron malam, ka ji abin da nake nema.
Allah shi taimaki sarki, Allah ya ƙara sarki lafiya.
Madubi.
Allah ya ƙara sarki lafiya.
Amin. Madubi, ke ce da jama'ar taku?
Ni ce da Fulani ta ƙasar garin Toro da jakadunta.
Gaskiya ne.
Sai ku gaida mai martaba kamar yadda na koya muku ɗin nan.
Allah ya kara wa sarki lafiya. Allah ya taimaki sarki.
Hadiza, an fara yadda da Allah kenan, mun ji gaisuwan ma har da Allah a ciki. Madubi, aiki yayi kyau.
Sani sarki, Allah ya kara ka zama bai bawa ba. Senu, Allah ya albarka. Senu sarki mai kune biyu biyu. Allah ya kara lafiya.
Su ma dai sun ambaci Allah ba laifi a ciki.
To.
Sai dai za ka yi ta haƙuri. Tani.
Allah ya ƙara sarki lafiya.
Muna jin ku.
Dama akan umarnin nan da ka ba da ne a koya musu karatu, to abin mamaki masha Allah, abin ma ya ban mamaki sosai saboda yadda suke ɗauka abubuwan kamar dama sun iya.
Allah madubi.
Haka ne, Allah shi taimaki sarki.
Wato ana da ɗaukan karatuttukan.
Abin ai abin mamaki ne. Yanzu ma da za a ba mu umarni da sai ka ji yadda abubuwa suke tafiya. Allah shi taimaki sarki.
Abin hadda gaggawar ma a tabbatar mana da abu ya faru.
Ai ina so ka ji yadda suka mai da hankali ne sosai da sosai.
To Allah ya ƙara annabi daraja da wasila.
Ku shiru, a gaban sarki kuke, ba a magana. In ban ce ku yi ba kar ku yi.
Gaskiya ne, abin da ya ba laifi. Amma dai wannan har yanzu ana ɗan rufe gyalen ne. An yi sa fatala da an ɗaura kan, amma baya gyale a ɗan ja a rufe.
Ai sai a hankali wannan dai sai a hankali.
To yayi daidai.
Jikina ka mu da ba wata kaya kuma yanzu an ce ka saka.
A'a, ki shiru, ki shiru, ba a magana a gaban sarki. In ba a ce ki ba ki shiru.
To kin san muna yara wani abokinmu Bakule. Kun san Bakule?
Kunne.
A'a.
Madubi ba san Bakule ba?
Allah shi taimaki sarki.
Masu harka da kare.
Kare da muna ci kare.
A saurara, ba wannan ba. Bakule su ne masu ma'amala da kare. Ke gaya mana cewa ai tun kafin mu zama sarki, idan mutum yana cin naman kare shi ma gaba ɗaya su fasa ma koma take ta kare.
Allah shi taimaki sarki, wannan haka yake.
Ga kallo ƴan nan jakadan sai na ga bakin su yayi zoɓoɓoɓo.
Ku shiru, ku shiru, sarki ne da yake magana.
Kina ji yana kare?
Ba magana gaban sarki.
Ba magana,
Idan sarki na magana ba a yi magana gaban sarki.
Allah dai ya raba ku da abin ne. Mu musulmin nama muke ci.
To an ba mu dama su yi karatun domin ka ji?
Madubi, harka ta annabi da Qur'ani kuma an nemi izini ma. Dai ana so a yi mana gwaninta a wani abu ba mu ji aiko.
To.
Kuma bugu da ƙari, Allah ya taimaki waziri, kafin ma ta, ai mun taho da amfanin gona kamar irin su gujiya, masara, gyaɗa, dawa da alkama. Nan An faka daga an aje daga waje.
Haka dai? To madalla, madalla, haka dai. Sarkin kasuwa? Ai tuntun ya kamata ma ka ce dama ga kaza ga kaza, amma kana ta nuku-nuku.
An kai daɗe ai in ana
To madalla, yayi. Madalla, madalla, wannan abu yayi kyau sosai. Sarkin kasuwa.
Allah ya taimaki waziri.
Aje gobe da misalin almuru haka rana ta yi sanyi.
Na'am.
A zo, yana ina ne ma yanzu?
Ai tuntuni mai martaba ya sa aka saka ya mai shi, sai ya buƙaci ƙara ganin shi.
To zan ba da umarni a kawo min shi gobe.
To Ubangiji Allah ya nuna mana goben lafiya.
Amin, madalla sarkin kasuwa.
Godiya muke, godiya muke, godiya muke.
Madalla, madalla, Madalla sarkin kasuwa.
Tunda shi sarkin ta kansa yake yi, na yi kujerun Makka ma gashi an kawo an cire su ba sunana a ciki, kuma yana yi zancen ya nuna ma kamar abin ma shi bai ma dame shi ba. To saboda haka ni ma ƙwanda in dinga taimakon kaina ta wani ɓangaren, tunda shi na fuskanci kansa ma kawai ya sani, ni ma zan dinga samu dai ina in ma yayi wani hukuncin zan dinga warware shi domin in dinga biya wa kaina ni ma buƙata, saboda ni ma ai ba sa ido zan yi a dinga a sarauta za a tafi Saudiya kamar ni ina aminin sa, duk abin da za a yi, duk fafutuka da abubuwa da rubutu da abubuwa da ake yi ni nake yi, da masifa ta taso ni ake wa magana, amma yanzu sarki Saudiyan nan ta taho in matsa a sa sunana ya ƙi, shi kaɗai zai tafi. To ma ga yadda za a yi, zuba mu gani.
Yanzu ku abin da nake so za ku yi wa sarki karatu domin ya ji yadda kuka iya ɗin nan. Kun ga lokacin na ji daɗi kun yi, kun iya, kuma na san ku da hazaƙa. Yanzu ku yi wa sarki. Kun iya dai ko?
Iya sosai.
To yanzu za ku yi wa sarki domin ya ji.
Koro, wani karatu da Fulani gani ta biya mana.
Madubi.
Eh, za mu biya wa sarki ya ji.
Ka ce
ya ji mun iya sosai. Bismillah.
To yanzu mu fara.
To. Bismillahirrahmanirrahim. Bayan la ilaha illallahu ba a wajabta wani abu ba wanda ya fi sallah. Ita ko sallah ba ta wajaba sai da alwala.
Alhamdulillah. Masha Allah.
Sarki ya iya sosai.
Hukumullahu la ajab.
Me ya ce ne?
Ka ji dai.
Ma'aikin Allah na Madina.
Yana wani magana magana.
Shiru, sarki na magana.
Madubi, haka turba ta tafi.
Ai za ka sha mamaki, Allah shi taimake ka, ranka shi daɗe.
Madubi, Allah ya albarka.
Amin, amin.
Allah ya kai lada mizani.
Amin, amin. Ai na yi mamaki.
To, sai Fulani Toro, haka abubuwa da an yi
Wallahi sarki, mun iya wani karatu. Fulani gani tana yi sosai sosai, ƙoƙari ƙoƙari, tana koya da kyau Kirki, tana da kirki sosai.
Fulani gani.
Allah Toro.
Fulani, a sarki.
Shika-shikan musulunci guda nawa ne?
Na koya miki ne?
Me shika?
Ya biki gaya mana ba ko?
A'a, ai karatun muke yi tukunna saboda za a fara dai koya musu abubuwa kafin a zo nan dai, duk da yana da mahimmanci su sani, amma dai karatun muke yi yanzu.
Shika-shikai da Larabci ake kira ko arkanul Islam ko?
ya zama Eh, to insha Allah za mu ci gaba inda.
Daidai, Allah ya albarka.
Amin.
Allah ya albarka.
Amin. Ki shiru, sarki na magana.
Da wani abu ne?
A'a, sai dai.
Dubi. Ɗan fito da wushiriyar nan, mun ce mun yana da ku tana kama da ta
Allah shi taimake ka.
Fulani Mazugal. To me ake so a ce?
Sarki zai iya magana.
A gidan Dauda take waccan kowa?
Ita ce.
Ko an canza sunan ne?
A Dudu ne, Dudu ne.
An canza shi ma ko?
Eh,
Mai ta koma?
Kallo da kana yi wa.
Ai muna so mu.
To ai gimbiya ce, mun ga sunka sunka take ta yi.
To ai kunya ni na ji, ita kuma sai ga kana mata kallo kana kana cewa hakorinta da ya rabe Dan ba Bahaushe ba.
Ina gani sarki na kamar ba yana kula musulmi.
Toro, da wani abin ne?
Allah taimaki sarki, babu wani abu.
An tabbata?
Babu wani abu, sarki.
To daidai ne wannan. Madubi, sai a je, yau muna ɗan buƙata ɗan yi mana girki na mutanen yamma.
Allah shi taimaki ranka.
Mu ɗan yi taɓin alli da shi.
Amma da gimbiya ne ya girki.
To insha Allah.
A yi mana. A dai kar a zo mana da na me ya suna abin nasu ya ɗin ya sunansa abin da suke sha.
Ruwan kwakwa.
Ruwan kwakwa ya tafi daɗi.
Ya
Babu ruwan kwakwa ne.
A'a, ba.
Mu sha ruwan kwakwa.
A neman mana na giginya mu.
To na giginya wai.
Giya. Giya.
Fulani za a gaya.
A'a,
Giya.
Ke giginya. An Giginya muka ce mu ba giginya.
Shiru.
Me haɗa mu da giya?
To shi
Ina da wani magana guda ɗaya.
Na ma wannan rana kun ga mun zauna a nan, kun san al'ada dama gimbiya ko? A dame mu.
Sarki, Allah ya kare wa sarki lafiya.
Ngwai yake.
Fulani Madubi za ta je ta yi abinci da kuna dafawa.
Na ko muke so yau.
Ina so zan dinga bita ina gani irin wani abinci naku da kuna yi ne. Ni ma ina ɗin koya dai sarki.
Daidai ne.
Eh, haka nake so in dinga zuwa ina bin Fulani Madubi.
Wannan daidai ne. Mun ba da izini.
So, Allah kara maka lafiya sarki. Allah kara ma lafiya sarki.
Amin Madubi.
To ai in dai wannan ne ma babu damuwa. Dama ina ta so in faɗa maka ya kamata a ce ta sassan abubuwa game ga wannan.
Ku bane wannan harkar girki.
To gashi sai gashi ta yi magana da kanta.
Mu shiga ne.
Amma insha Allah za a koya mata komai kamar yadda ka bada umarni.
To Allah ya albarka.
Allah shi ƙara sarki lafiya.
Allah an fita a turo mana mai tsoron baki ce ta ƙara so muna buƙatar ganin ta.
To ba damuwa, Allah shi ƙara sarki lafiya.
Allah shi ƙara sarki lafiya.
Mu za mu je yanzu.
To Hadiza sannu.
Mun barke lafiya.
Dauda.
Sarki mai kunne dudu dudu ne.
Wannan suna su yanzu mun kasa Ya sunan naku?
Mun tafi.
Eh?
Kora.
Baduku yaya?
Allah ya taimaki mai girma waziri.
Amin. Baduku yaya?
Aka daɗe dangane da maganar Audu.
To.
Shi sa na zo.
Waye Audu? Waye Audu?
Audu dai ranka daɗe na nan bayan gangaren nan.
Maganar mecece?
Ranka daɗe, Allah ya taimaki mai girma waziri, wanda aka yi magana akan wanda ya saki matarsa ɗin nan saki uku.
To.
Ya ce
Mutumin banzan nan.
Yake cewa zai dawo da ita. Ran mai martaba sarki ya ɓaci, har ya sa aka yanke masa hukunci na cewa a kai shi gidan wannan gidan mahaukata.
Haka ya dace da shi.
Allah ya taimake ka. To sabida yanayin da ƴan uwansa suka shiga, to yanzu ranka daɗe shine muka zo muke neman alfarma a ba mai martaba sarki haƙuri.
Alfarma ta me?
Ta a fito da shi ranka ya daɗe.
Baduku, ana so mai martaba ya dinga hukunci amma muna warwarewa ne ko yaya?
To Allah ya taimake mai girma waziri. Duk in sun zagaya ba inda za su zo su kawo kukansu sai nan gurinka. Kuma kai ne ranka ya daɗe, kai ne aminin sarki.
Gaskiya ne.
Kai ne kake ga sarki ya ji.
Gaskiya ne.
Allah ya taimake ka. Shi yasa muka ce to bara mu zo mu kwanta a gabanka a kawo wannan korafin nasu na ƴan uwan nasa.
Menene da menene ne kayan da ya ban musu?
To akwai gonaki, akwai gidaje, akwai tumakai, akwai kuma shanu.
Tumakan guda nawa ne?
Tumakai ai kusan guda 20 ne.
To, guda 20 ne? To yanzu me kuke so a yi?
To Allah ya taimaki mai girma waziri, ana neman alfarma akan a fito da shi. Wannan Shi ake buƙata, Allah ya taimaki mai girma waziri.
shi ake buƙata?
Kuma dama da kafin mu zo an ɗanto da wasu 'yan tumakai nan da 'yan kaji an shiga da su cikin gida.
To.
Allah ya taimake ka.
Adalla. An shigo da su sun shiga an kai ciki?
Eh, da hadda zabbi nan haka da an kwai dai ranka ya daɗe dai tun da ka san.
Da kyau. Da kyau. Da kyau. To, Baduku, wannan magana da kai babban magana ce.
Allah ya taimake mu.
Amma ko da yaushe idan na ganka ina tuna wani abu guda ɗaya. Mahaifinka ma mun yi ya yi mana hidima lokacin muna tsangaya. Saboda haka ko da yaushe idan na ganka yakan ɗan faɗo min ɗan ji wani tausayi ya faɗo raina. To amma babu komai. Abin da za a yi gobe.
To.
Bayan rana ta faɗi.
Allah ya taimake ka.
Ka zo kai kaɗai ka same ni.
To.
Ba kar ka yi min gayya.
To.
Ka zo kai kaɗai ka same ni.
To Allah ya taimake ka. To ranka ya daɗe, bayan haka kuma dangane da zancen gadon wa'annan yara.
to To.
Su Ladi.
To.
Da su Hauwa. Da wannan to Allah ya taimake ka. Shi ma ɗan uwan nasu ranka ya daɗe ya shiga wani yanayi. Na wanda aka ce ba shi da gadon nan.
To ai ɗan uwansu ai ka ji hukuncin da mai martaba yayi. Ko?
Na ji hukuncin ranka ya daɗe, amma to Allah ya taimake ka dai. Ba inda dai za a zo sai dai gurin naka.
Baduku, Baduku.
Allah ya taimaki waziri.
Mai martaba sarki shi yi wannan hukunci da kansa, kuma akan kunnanka fada aka yi wannan hukunci. Ni me zan ci?
To Allah ya taimake ka. Abin ne da ƴan uwan nasa da ita mahaifiyar tasu, na ga ma ba ta gani saboda kuka da ta sha na rashi.
To Allah ya taimake ka, hankalinta da ta ji wannan abu da ya faru, hankalinta ya tashi. Haka suka rankayo suka sake dawowa suka ce to ba wanda zai shige musu gaba sai ni in kawo su gaban ka. Nace ni ba zan iya zuwa in samu mai martaba sarki da kaina da wannan magana ba, amma sai dai in je wajen mai girma waje. Allah ya taimake ka, suka zo a cikin wani yanayi dan su ma ranka daɗe da dai su ma zan to da su ɗin, to saboda na ga wayannan da muka zo da su, shi sa na ce ka a zo a tara mutane da yawa a cikin gida.
Abin da za mu yi.
Allah ya taimaki waje.
Na ce gobe ai ka dawo. Zan yi tunani akan wannan abu da kai. In ya so gobe shi kuma wannan ka ji matsayata a kai.
To.
Zan yi tunani akan abin da za a yi a shi wannan, saboda zancen yana gaban mai martaba sarki.
To Allah saka da alheri, Allah ya biya buƙata.
Abin yana buƙatar dogon nazari.
Allah ya biya buƙata.
Ka san shi sarki, Allah ya taimaki sarki, ka san sarki mutum ne mai kaifin tunani da basira fiye da yadda kowa yake tunani.
Allah ya taimaki waje.
Ka gane?
Haka ne, Allah ya taimaki waje.
Saboda haka a bani lokaci zan yi tunani a kai kafin goben Allah ya kai mu. Ka zo, za ka ji ni da shi kuma wannan ɗin kuma da abin da aka yayi goben sai a zo insha Allah.
Dalai ikon Allah, dalai ikon Allah. Masarautar da muke nufi ikon Allah ne a cikin gida.
Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na intanet dalafmkano.com. A madadin hukumar gidan rediyon Dala FM da kuma mataimaka na musamman Ali Wali da Buhari Isa, Abba Ibrahim Lafazi da ya sarrafa na'ura. Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Dala tushen gudu ne, dala birnin iko, masarauta ce gun yan uwa, mulki ga iko, dala sun ƙasaita, kwarjini ga haiba, mai dawa kai tari, noma ga kiwo, mai silken yaƙi, da barare tari, mai takobi da mashi,